Commander ya zo faka motan shi, ya samu wannan motan warrant officer a wurin. Kun san a cikin bariki ana yin wurin parking ɗin mota, ya rubuta commander, commander kaɗai ne yake faka mota. Akwai na deputy commander, sauran ya ku bayi kuma ya muku naku dogo inda kuwa zai faka. So wannan warrant officer ne, lokacin da aka kulle ni a SIB, na same shi buka ya daga masawar officer a kulle, na ce, "Oga, laifi me kai?" Ya ce min wallahi ya sha giya ne, ya zai faka motan shi inda commander yake fakawa. Kuma kaga da ya faka ya kulle motan ya tafi gidan shi, commander shi kuma ya dawo da daddare zai faka motan shi, ya samu wani ya faka motan shi a wurin. He ran commander ya ɓaci, he ya kira ya ce waya, ya ce, "Waye ne faka mota a nan wurin?" A zo a duba, aka ce ai motan wane ne. That is da safe kenan. Tun da yanzu ya faka inda commander zai faka, kin ga dole commander ya je faka motan shi a wani waje. Da safe commander ya ce a nemi waye ne faka wannan motar a wurin. Wallahi da aka je aka kamo shi, da aka zo aka je shi wannan ground, sanda ya wata 4 ko statement bai rubuta ba, wanda ya tambaye shi me kai. Wata 4 kawai ya faka mota inda commander yake fakawa. Billahi la ilaha illa huwa. Ya faka mota, wallahi a lokacin da ni fa na fita na bar shi a kulle, to wata 4 yana kulle, kawai laifin shi ya faka motan shi inda commander yake fakawa. Gidan soja. Wallahi malam, nace maka idan general a gidan soja ya ce a kulle ka, wallahi duk duniya babu wanda ya sai tambaya me kai. Ba zan taɓa manta ba, bari in ba ku wannan labarin. Wannan abun ya faru a Gas Brigade Abuja. Wani ne ana ce mishi Ibrahim, ya yi ridda ya koma Kirista, kuma musulmi ne, Lieutenant Colonel Ibrahim, sunan shi Ibrahim Musa. Sunan shi Ibrahim Musa, ya ridda ya koma addinin Christianity. So ana nan, ana nan kawai, he wata ran, he liman da masallacin ana sallan asuba, ya zo yana karanta sabbi, he a ƙarshen ayan kawai ce sufi Ibrahima wa Musa, he a kunnen matar shi, dama sunan shi Ibrahim Musa. Matar shi ta da shi, ta ce, "Ga can musulmai suna tsine maka a masallaci, kuma na san duk dan ka musulunta ne." Sun tsine, wallahi sun tsine mai. Suka ce wai suka yi addu'a, suka yi addu'a, da suka ce Ibrahim Musa, ya mutane suka kuma aka ce amin, kaga an tsine ma kenan. Kawai ya tashi ran shi a ɓace, ya kira RSM a waya. "RSM, who is that stupid imam that lead Asubur prayer today?" Ya ce ai wane wane. Ya ce, "Take the idiot to guard room." Wallahi tallahi malam, ina gaya maka, liman din da aka kulle wanda suke tare, billahi la ilaha illa huwa, shi yake bani wannan labarin. Da aka je aka kulle shi a wannan guard room din, yayi wajen wata 5 babu shi ma bai san ma laifin da ya ba, kawai an kulle, ba a gaya mar me ba. Kawai commander ya zo ran shi a ɓace, yana dagi, ba za a yi musulunci ba, an bar musulunci dole ne wannan, I will deal with you, dan na bar musulunci a kuje kuna addu'a a masallaci. A'a. To su yan masallaci an kulle liman, hankalinsu ya tashi, wai me wane commander ya kulle shi, me yayi? Ba mu sani ba. Aka zo aka samu RSM. To kowa yana tsoron a tambayi commander ma laifin me, shi kuma ya ci gaba da abubuwan shi. Kawai shi RSM ne abun ya ishe shi, ya ce, "Okay, bari in je in samu." Ya ce, "Oga sir, ka kulle wani kusan wata nawa a kulle a garin, wai oga laifin me ne mu ban gaya mana ba?" Ya ce, "RSM, wannan yaron dan ubansa ya je yana addu'a a masallaci, mutane suna cewa amin, yana kiran sunana da mahaifina dan na bar musulunci." Matar shi ne ba Kirista, dama jahili ne ya tayo da rashe goma addinin Christianity.
Na karatun addini.
Officers da yawa a gidan soja wanda na sani, wallahi har akwai colonel da na sani ya yi ridda ya koma addinin Christianity saboda matarsa. Shi yasa duk fata wanda nake bara a gidan soja, idan musulmi ya je zai auri Kirista, halal ne? Ce a haramun ne, kai dai haramun ne ka auri Kirista, kai dai kam haramun ne. Wallahi saboda akwai wani makwabci na ana ce mishi Ayeni, wallahi makwabci na ne malam, ga gidan shi Ayeni sunan shi, Bayarbe ne dan Lagos, ga gida ga gida. Wallahi malam, muna azumi muna zuwa tare sallan juma'a da shi komai. Wata yin soja kawai nake ga ma yaron ne ya aure ta. Lokacin ya zo Maiduguri ya kuma, billahi allazi la ilaha illa huwa, na gan shi da Bible, nace, "What?" Nace, "Ayeni, come here." Nace, "What happened?" He ce min wai ai matar shi da za ta je church, he riƙe mata Bible ya raka ta. To in karkare muku, shi ma daga baya he fara zuwa church din. Wai amma ba da ya koma Kirista. Nace, "Kai ni ka koma addinin Kirista?" Ya ce, "Oga, ni gaskiya ba," ya ce, "kawai ni na koma Christianity saboda kaga yanzu in ka duba musuluncin ma da Christianity, shi kawai ya riga koma Christianity, ranar gobe kiyama kawai koma wanne ne gaskiya, shi dai kawai ai da in ma musulunci ne gaskiya, ai yayi musulunci wajen shekara 10 ne. Ai in ma musulunci ne gaskiya, ai ya taɓa yi. So shi wannan lieutenant, wannan Ibrahim Musa, he RSM ɗin shi ba ran shi ya ɓaci, shi ba RSM ɗin Krista ne. He ran shi ya ɓaci, ya ce, "A wallahi ga ka kulle shi."
Okay, kana da, you have a right to practice any religion you wish. Why dan me za su zage ka su yi addu'a masallaci? Ya tare masallaci ce, ku dama ashe addu'a ku zagi CO. Suka ce, ga mu zagi CO akan me? Dan ya kuma ya faɗa matar shi ta ji. A suka ce, wallahi oga, babu wanda ya ƙarya kuke, wallahi tallahi kun zage ta. To kun na ce muka yi wajen wata nawa da kulle shi ko? So ranar da aka yi abu, kawai a cikin sojojin wani ya samu matar ya ce ya gaida da ita, irin suna dan shirin nan, ya ce ki haƙuri, an ce ke kika ce kin ji mun zagi wani har oga kulle. Ta ce eh, ai ranar da asuba ina ji aka yi larabci, aka yi larabci, aka ce Ibrahim Musa, kuma na ji an ce amin. Shi kuma nan da ya tsaya, kun san wani Allah ya ba fikira, billahi lazi wani iko Allah wannan kawai ya tune ce ha, kawai ya zo masallaci, wai ina so in tambaye ku, ranan da aka kulle wani fa ni ga maganar da wance ta faɗa. Wallahi wani yana tashi ya ce, ah, ranar wani sura muka karanta? Sai aka ce, ah, ai ya karanta sura kaza, kuma kun san ƙarshen sura an ce su fi Ibrahim wa Musa, Ibrahim Musa kuma sunan okay. Kai suka ce, ah, kawai nake ga aka ce aka zo aka zama, suka ce ah, sai suka zama sai arzanin Kirista suka ce, wallahi tallahi oga, ba zagin shi aka yi ba, ai Ibrahim Musa a Qur'ani ne aka ce Ibrahim wa Musa, shi ne muka faɗa amin, kuma da aka faɗa mun karanta Fatiha ne, ba da oga muke ba. Daga sai kuke yace ya ga ga siyo, ai Ibrahim Musa sura ne a cikin Qur'ani, ba wai da kai ake ba. Yace ba da ni ake ba, kaman ya aka ce ba da kai ake ba? Yace ƙarya ne. Yace a ɗauko Qur'ani a nuna mar a ina aka rubuta Ibrahim Musa a Qur'ani. Yace a ɗauko Qur'ani mai English translation. Wallahi ana kawa da aka buɗe ƙarshe ya ga an rubuta Ibrahim Musa da Abraham and Moses. Ya duba ya ce, ya ce how come? Ya ce wannan suran tana cikin Qur'ani, ya aka yi ban santa ba? To ga ka karanta Qur'ani daga farko har ƙarshe, bai santa ba. Ya ce wai dama ba da ni yake ba. Aka ce wallahi tallahi oga, ba da kai yake suran Qur'ani. Ya ce to aje a ciro shi. Ana ciro shi, ya ce wannan suran daga yau na hana karanta ta a barikin nan. Billahi allazi la ila ina, billahi allazi la ila, har ya bar barikin ko sabon imam aka zaje, to ga ya hana karanta suran nan. Wannan yana daga cikin abubuwan da shi ya ba wallahi ba ka kai wazi a gidan soja ka faɗi gaskiya ba, kowa ya ubanka, wallahi kai kaɗan. Mun taɓa fa wani wazi fadiri awa, ana magana akan irin corruption ɗin nan, sai nake karanta hadisin la'anar lahu rashi wal murtashi, ko Allah ya tsine wa mai karɓa da mai bayarwa. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, inna Allah yataqabbalu Allah min almuttaqin. Nake ga irin wannan misalai, nace Allah da kai. Saboda haka idan ka karɓi kuɗi a road block, ka karɓi cin hanci, ka siyi riga, kai sallah da rigan, Allah ba zai karɓa ba. In kai shugaba ne komanda, ka ji tsoron Allah. An baka kuɗin abincin sojoji kullun 3,000, ka yanke, kai kaza kaza, Allah ya tambaye ka ranar gobe kiyama. Wallahi ina fitowa daga wannan wa'azin kawai kaza abin da muke kira faɗon oda, wanda yake ɗauka duty, kawai yana duty sati 2. Ina je fadiri a wancan yin ƙara magana, wallahi naga an sa ni extra duty sati 2. Sati 2 ina bakin gate da bindiga. Akwai wani ana ce masa Thomas, Allah ya sa ya musulunta, har addu'a da Marko Thomas. Kullum in ya wuce ya gani ina duty, ya tsaya ya ce, "You, what happened? Me ya faru? Kullum ina ganin kana duty." A nace, "Oga, ya sana duty a gaban laifin me kai?" Sai nace nayi wa'azi ne, nace a ji tsoron Allah. Sai nace amma nace duk kana komanda army ta baka kuɗi na sojoji, in ka rage Allah. Yace shine abin da kai? Nace shine. Yace wa ya kulle ka? Nace wa ne. Yace this is nonsense. Yace me yasa shi bai je wa'azin ba? Yace ai kai yanzu rank ɗinka lance corporal. Yace for them to allow you to stand before them and preach yana nuna kai kafi su wani abu. Me yasa su ba su yi ba? To idan har kun yadda mutum ya fi ku zai tsaya gaban ku ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to kuma duk abin da zai faɗa dole ku yi haƙuri da shi. Kirista ne fa. Yace ogan da ya kulle ka, yace is my senior, I cannot do anything. Yace ba zan yi kuma senior. Yace da junior na yana ta kulle ka. Yace in Christianity we don't do like that. Yace wallahi duk abin da pastor zai faɗa, yace wallahi ba zai mar kace lokaci ai. Okay, kace ba zai yace ba zai mar komai ba. Ba zan guna ganewa ba. So in karkare muku, ku yi haƙuri ku ƙara min minti 2, duk da Amir ya ce min lokaci ai. In karkare muku wannan abokina da nake baku labarin mai kuɗi nan, kun san.